Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To fa jama'a, an gamu. Shahararrun manya-manyan malaman ƙungiyar Izala irin su Sheikh Kabiru Gombe da Alaramma Malam Ahmad Suleiman da sauran jigajigan malaman ƙungiyar Izala sun haɗu sun gamu tare da shahararren malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya, shehin malami wato a Sheikh Munir Adam Koza, inda suka haɗu a ƙasa mai tsarki, inda Sheikh Kabiru Gombe ya gabatar da Sheikh Munir Adam Koza tare da yabo a gare shi da bayyana wa duniya cewa lallai Sheikh Munir Adam Koza babban malamin addinin Musulunci ne da yabo sosai a gare shi kamar yacce za ku ji, inda Sheikh Kabiru Gombe ya gabatar da Sheikh Munir Adam Koza Tijjaniya don ya zo ya yi wa alhazai bayani game da yacce ya kamata su gudanar da jifan sheɗan, inda Sheikh Munir Adam Koza ya tashi ya yi bayani, inda ya jawo aya Sheikh inda Sheikh Ahmad Suleiman ya ja masa aya. Sheikh Munir Adam Koza ya yi cikakken bayani ga alhazan Najeriya a game da yacce za su gabatar da jifan sheɗan. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacce wannan karatu ya kasance tare da Sheikh Munir Adam Koza da Alaramma Ahmad Suleiman da kuma yacca Sheikh Kabiru Gombe ya yi gabatarwa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Da wannan kuma zan zaƙulo mana wani zakakurin malami wanda zai zo ya faɗa mana kalmomi da za su ƙare mu. Gashi nan ina ganin shi a zaure ya da kuma da jarbinsa a hannu yana ambatan Allah madaukakin sarki. Munir Adam Koza limami ne, shehun malami ne, wato shugaba ne na wata cibiya babba ta sadarwa da yaɗa manufofi masu kyau na alkhairi cikin al'umma a ƙasa, kuma gashi matashi domin ya zo ya gabatar mana nasiha a wannan wuri. Sheikh Munir, fa tafaddal mashkuran ma'ajuran mu'azzaman wa mukarrama.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, manyan shugabanni, wuri yana cike da iyayenmu manya-manyan malamai, kamar irina ya fi dacewa in koma daga gefe in saurara don ya amfana. Muna tare da shugaba mai girma na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa, a Sheikh Muhammad Balalau, tare da sakataren shi a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, da babanmu Sautin Sunna a Sheikh Yakubu Musa Hassan, da dai manya-manyan malamai. Kar in tsaya ina ta zana, da babban Alaramma Sheikh Ahmad Suleiman. Alhamdulillah, yau kamar yadda malamai suka faɗa, shi ne rana na farko daga ranaku uku na jifa, wanda kowane Alhaji yana da zaɓi ɗaya cikin biyu. Allah ya ba mu dama: faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana Ranakun jifa ɗin nan zaɓi ne ga wanda ya zaɓi zai yi kwana biyu, Allah shi fala isma alai. Wanda zai jinkirta bayan kwana na biyu ya ƙara kwana ɗaya don su zama uku ya samu wuturi, shi ma fala isma alai. Ɗaukewar itim ɗin nan limanin taka a cikin dukkan guda biyu. Kar ka ɗauka cewa ni da na yi kwana uku ai na fi wanda ya kwana biyu. A'a, abin da ake buƙata tsoron Allah. Haka duk wanda ya yi tsoron Allah shi ne ya dace. Muna fata Allah ya sa mu dace da wanda ya kwana biyu da wanda ya kwana uku. Kamar yadda aka sani, lokaci zaɓaɓɓe wanda shi ne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi jifa shi ne bayan zawali. To amma daga bayan zawali zuwa faɗuwar rana, wannan ijma'an duk wanda ya jifa ya yi. Amma shin menene hukuncin wanda ya yi jifa kafin zawali ko ya bari har dare ya yi? Malamai sun yi ta maganganu tsakanin waɗanda suke ganin ya inganta da wanda suke ganin bai inganta ba. To amma jamhur suna ganin idan dai rana ta fito an samu tulu'u shams, ka je kai jifa ba komai. Idan darura ya sa har dare yayi sannan ka je kai jifa ba komai. To amma mu sani daga cikin darurori mafiya girma da ya kamata a mata wanda za su iya halatta mana canjawa daga zawali zuwa ghurubi shams akwai zahama. Wannan cunkowar idan aka ce kowane Alhaji mutum miliyan kusan 2 za su ɗauki wannan lokaci na zawali zuwa ghurubi shams, saboda shi ne zaɓaɓɓen lokaci da aka ijma'i akan a lokacin jifa, hakika za a iya samun zahama. Wannan ta sanya shugabanni na ƙasar nan wanda suke kula da lamarin addinin musulunci da aikin haji suka tsara za a iya raba lokuta tsakankanin a alhazai don su je su jifa. Shawarar da zan bayar a nan, idan an ce ga lokacin da mutane ko al'ummar yanki kaza za su je su jifa, Alhaji karke ga jama'a. Waɗannan su ne guda su amur wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana umarni da mu bi su matuƙar ba su saba wa Allah. Allah ya ce wa atiiu Allah wa atiiu Rasul.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira wa mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu. Wato da jin wannan kira ka san Allah Tabaraka wa ta'ala yana da mutane nau'i nau'i. Idan zai yi magana da kowanne sai ya ayyana shi. Yau ya ayyana mu'minai ba kowa da kowa ba, da haka mu'minai mu ji wannan kiran. Allah ce ya wanda ku ba da gaskiya da Allah, atiullaha, ku yi wa Allah da'a kai tsaye, wa atiur rasul, ku yi wa manzon Allah da'a kai tsaye. Amma ba ce wa ati'u ulil amri ba, ya ce wa ulil amri minkum. Ku yi wa shugabanni da'a in da'ar su ta shigo cikin bin Allah da bin manzon Allah. Idan suka yi ijtihadi a cikin bin Allah da bin manzon Allah sai kuka yi saɓani, to farduhu ila Allah wa rasul. Mai da lamarin zuwa ga Allah, mai da lamarin zuwa ga manzon Allah. Idan aka ce shugabanni sun yi wani ijtihadi, za a iya zuwa a yi jifa kafin zawali, ko za a je a yi jifa bayan ghurubu shams, sai ka ce sam, ni ban san wannan ba, ya za a ɗora ni akan wata bid'a da manzon Allah bai ba, bid'a ma a cikin ibada, ni ba zan yi ba. Abin da yasa nake wannan daren da muka zo nan muna wajen ƙarfe 10 sai aka yi sanarwa aka ce mu shirya za a fara wucewa da mu zuwa Arafa cikin dare. Akwai waɗanda na ji suna ta magana ba za su tafi ba sai gari ya waye, dan haka manzon Allah ya. Aka ce in kun bari gari ya waye ba mota ya za ku? Suka ce su ba za su bari ba, su ba za su tafi ba. To kaga a nan an samu karaman ko in ce an samu dan tanazuri. To amma sai Allah ya faɗa mana a irin wannan, lalle wanda ya ce ni ba zan tafi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya kwana sai da gari ya waye ya tafi Arafa da gaskiyar shi. Waɗanda suka ce ku tafi yanzu Su ma da gaskiyar su akwai wata maslaha, an samu saɓani yanzu kenan. Allah shi to irin wannan sabanin sai ku maida ma Allah, ku maida ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ake maida saɓani zuwa ga Allah a nemi maslaha shine a koma Alqur'ani. Ya ake maida saɓani zuwa ga manzon Allah a nemi maslaha shine a koma wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a irin wannan sai mu tuna cewa ranar da Annabi alaihi salatu wassalam ya hajjatu wada'i, ko kuma a yana faɗa mana ku zu anni manasikakum, yadda ake aikin haji ku zo ku ansa daga gare ni. To amma sai muka ga ranar da ya zo Muzdalifa a cikin dare ya ɗauki wasu mutane ya ce ku yi gaba, amma shi ya tsaya sai ne sallah asuba. Ashe ya nuna mana tumur alaihi salatu wassalam akwai ababe da ake mura'atin su domin zartar da wani hukunci. Da ya turo su ya ce su yo gaba, su ɗin ma sai raba su biyu. Akwai yara ƙanana, sai ya ce musu ku tafi amma kar ku yi jifa sai rana ta mutu. Amma akwai ɗaya daga cikin iyalan shi sai da Ummu Salama yana zato, sai ce ke kuma idan kin je ki jifa sannan ki dawo mana cikin dare kafin gari ya waye. Kaga me yake nuna mana? Ya duba kowa, ya duba maslahar sai ce kai kaza. Amma ni din ya faɗa musu ce amma ni din zan tsaya sai na yi sallah asuba alaihi salatu wassalam. Ashe manzo Allah ya buɗe mana ƙofa cewa ba laifi a duba jagorori, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya kamata mu sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi mu'amaloli a halaye daban-daban. Wani lokaci zai magana a matsayin shi na alƙali, wani lokaci zai magana a matsayin shi na mufti, wani lokaci zai magana limami, wani lokaci zai magana likita. To a nan yau lokaci ko a nan yau mu sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka ya yi aikin hajji a matsayin shi na Annabi Muhammadu, kuma amirul hajji na wannan shekarar sallallahu alaihi wasallam. A bara ba sai na Bakar ya aiko ya zama amirul Hajj ba, to bana sai ya zo da kanshi. To ashe a nan amirul Hajj yana da dama ya duba masalik. Dan haka ƙofa a buɗe take al'ummar musulmi, kar mu zama masu jayayya cewa an ce alhazai ku fito mana ranar 7 ga wata, ai manzon Allah 8 ga wata ya fita, an ce ku tafi Arfa da daddare, ai manzon Allah sai da gari ya waye ranar 9 ga wata tafi Arfa. Dan Allah kar mu yi wannan. Haka a wannan lokuta na jifa idan an zo a duk lokacin da aka samu aka ce ku tafi kar wanda ya gama, in kuma an ƙyale mu to mu ma mu duba maslaha fita cikin tsakiyar ranar nan. A kafin a fara aikin haji, shugaban tawagar likitoci na ƙasa ya nemi da yi wata 'yar makala mahangar addini a kira alhazai cewa su taƙaita wuta cikin tsakiyar rana don wannan zai iya shafar lafiyarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Ka'aba, ya girmama ta, ya fi kalmomin yabo a kanta da daraja, sai ce amma a haka ran mumini ɗaya ya fi a wurin Allah. Ashe dole Alhaji dukkan waɗannan mashaƙir ɗin ababen girmamawa ne, amma lafiyanka da rayuwanka shi ma abin girmamawa ne, abin kulawa. Idan kana da cikakkiyar lafiya ta ce bayan zawali za ka fita, a wanda ya hana ka ni wani ba. Amma idan kana da larura ka fita da sassafen nan, muka bari da dare, duk wanda aka yi ya yi daidai. Kamar yadda malai ya faɗa mana, za a je da duwatsu guda bakwai ne so uku a yau. Akwai jamra ta farko a sura, ita ce wanda in ka bar min ita za ka fara iske, za ka jefe ta da waɗannan tsakuwa guda bakwai. Mu ji da kyau, ba haɗewa za ka yi ka watsa ba. Za ka ɗauka da ɗaya ɗaya, bismillahi Allahu akbar, sai ka jefa. Ta biyu Allahu akbar, sai ka jefa. Malamai sun ce ba duka ne sai ka yi bismillah ba. In ka bismillah na farko ka ce Allahu akbar, shi kenan bismillah ta isa. Automatic za ta yi ta juya kanta a na biyu, a na uku, a na huɗu, a na biyar, har zuwa na bakwai. Malam ya faɗa mana ba a ɗaukar manya-manyan tsakon wani ko duwatsu, balle ma a ce kai shi nan ɗin shekara guda yana bani wahala, bari in jefe shi da takalmina ko bari in samu wata sanda in rafka masa wata, duk ba a yi. Yan tsakon nan guda bakwai su ne. Idan ka gama za ka ɗan yi gaba ka yi addu'a. Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, sahabban da suka rawaito sun ce da za ka kwatanta tsawon lokacin da yana addu'a zai ishi mai karatun Alƙur'ani ya karanta suratul Baqara ya kai. Zaka sai suka ce sai ka tsaya gwargwadon karanta suratul Baqara ka yi addu'a kuma ma ka yi. Shi ma dai maganar da za ta sake dawo. Ka diba maslaha. Allah idan kowanne mutum ya je jamra ta farko Ya yi jifa zai tsaya gwargwadon suratul Baqara wajen izin 5 ba. In ya je ta biyu zai tsaya gwargwadon suratul Baqara wajen izin 5, izin 10 kenan. To duka mutum da za su yi jifa ɗin? Ai za a yi blocking mutane. Allah da za ka roƙa kafin ka furta ya san me za ka roƙe shi. Dan haka saboda maslaha kar ka haifar da zama, idan ka jefa daga inda ka bar jamra ta farko ka je ta biyu, ka kudurce niyoyin ka yi addu'a, sai ka je ta biyu ka jefa. Kar ka ce ai tunda annabi ya tsaya ya yi doguwar addu'a wallahi ba wanda ya tsaya na da sunnan nan ni ma sai na ya. Akwai maslaha. Sai ka je ta biyu ita ma ka jefa da duwatsu guda bakwai, sai ka wuce ta uku wajen aljamra al'aqaba wanda ita ce daga ita sai maka, wato mafi kusa da maka kenan. Ita ma sai ka jefa da wannan saƙon wani guda bakwai. Kamar yadda malai faɗa mana ba a addu'a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sai kawai ka gangara ka dawo ka ga jifan ka, sai ka dawo tent ka zauna ka jira ga yi waye wa kuma kai haka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sai ba mu gaba ki ɗaya. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir, a takbir. Wa'azi muka saurara daga wannan zakakurin matashi Sheikh Munir Adam Koza, wanda ya gabatar mana da nasiha akan abubuwan da muke tinkara. Ya kuma yi magana kan wata nukuda da take da matuƙar muhimmanci, wanda tana daga cikin abin da malamai ke cewa maqasidus shari'a. Ita shari'a ta addinin musulunci da aka kawo ta, an kawo ta ne don a cimma manufa. Daga cikin manufofin da shari'a take so ta cimma akwai kare rayuwar ɗan adam a ciki. Wannan ne dalilin da ya sa dole a cikin harkoki na aikin hajji a yi la'akari ƙwarai da gaske da yadda za a kare rayuwar ɗan adam ba tare da an sarwantar da rayuwar shi ba. Wannan babu shakka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan daga inda za ka ƙara
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Munir Adam Koza kenan tare da Sheikh Malam Ahmad Suleiman Izala, a yayin da shi Malam Ahmad Suleiman ya jawa Sheikh Munir Adam Koza baki, inda Sheikh Munir Adam Koza ya fassara yi wa alhazan Najeriya bayani a game da yacce za su gabatar da jifan shedan, kamar yacce babban malamin ƙungiyar Izala wato a Sheikh Kabiru Gombe ya gabatar da Sheikh Munir Adam Koza tare da bayyana wa duniya cewa lallai fa Sheikh Munir Adam Koza malami ne, babban malami kuma jagora, da sauran dai bayanai da aka ji Sheikh Kabiru ya faɗa da sauransu. To Allah Ubangiji ya haɗa kan al'ummar musulmi gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.